Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda kuka sani, sunana Sadiq X Nasir, MD a cikin fim ɗin Izzar So. Ina tallata muku sabon fim ɗinmu mai suna Nihal. Ku garzaya da ni da ke da kai da kowa ma ku kalli Nihal a cikin channel ɗinmu mai suna Dausayi. Kallo kyauta ne. Ka yi subscribing, ka danna ƙararrawa. Kyauta ba za ka kalla. Ni ma kyauta nake kalla. Dausayi TV channel.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Abdul ɗago ta ya ce, ki daina kuka, na yi alƙawari ni da kaina zan nemo Husna. Na kawo ki har inda take, duk nisan duniyar da ta shiga na yi miki alƙawarin sai na nemo ta. Ɗagowa ta yi ta share hawayen idanun nata ta ce, ka yi alƙawari? Na yi alƙawari. Ya faɗa yana lakutar hancinta. Dariya ta yi mai haɗe da kuka, juyawa ya ce, bari na riƙo Ummi. Shiga ya fito da ita, sai kuma ta fashe da kuka. Da mamaki anti take kallon su, ita dai bata san wannan kuka na menene ba. Haka tana kallo suka shiga suka tafi. Bayan su Husna sun dawo, umminta ta bata aiken, ta faɗa mata sun yi tafiya. Husna bata damu sosai ba don ta san duk rintsi kafin get together za ta dawo. Bayan one week Jamilu ya koma wajen Gwaggo ya karɓo magani. Don haka ranar get together Husna ta tafi school da shi akan za ta ba wa baby sis. Ai kuwa Husna tun tana zuba idanuwa baby sis har ta cire rai, har aka gama ba ta ganta ba. Nan hankalinta ya tashi. Dawowa gida suka yi, tana faɗa wa anti akan baby sis ba ta zo ba. Shiru anti ta yi, sannan ta ce, Husna, ni fa ina kallon baby sis sun bar garin nan ne gabaki ɗaya. Zaro idanuwa ta yi sannan ta ce, a'a anti, ba ki ji da kyau ba dai. Amma na san baby sis ba za ta taɓa tafiya ta bar ni ba. Anti ta dube ta ta ɗan ja tsaki sannan ta ce, daɗina da ke shirme. A kan mene ne ba za ta tafi ta bar ki ba? Ke uwarta ce? Ba ta ce komai ba, ta yi shiru. Ta ɗan daɗe kafin nan ta ce, anti, to me suka ce miki? Kika ce ba za su dawo ba. Anti ta dube ta kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta ce, ummansu bayan ta ba da aike ta ce min na ce miki tana ƙaunar ki, sannan kuma bayan yaranta sun fita ta ce tana roƙon ki kada ki manta da su har iya ƙarshen rayuwarki. Ja da baya Husna ta fara yi, hawaye na bin fuskarta, sai kawai ta ƙwala wani irin ihu ta yanke jiki ta faɗi. Da sauri anti ta yi kan Husna tana zabga salati. Ɗago ta ta tana jijjiga ta tana faɗin, Husna, Husna. Nan da nan hawaye ya fara zarya kan kuncinta. Ga shi babu kowa a gidan daga ita sai ɗan ƙaramin yaronta. Ko mayafi babu a jikinta ta fice da gudu ta yi gidan su Faruk. Faruk wanda yake alwala a bakin famfo, kallon anti a haka ya sanya ya katse alwalar ya nufe ta da gudu yana faɗin, anti, me ya faru? Husna, Husna, kawai abin da take ambata kenan. Bai tsaya tambayar ta mai ya faru ba Husna ɗin ba. Me ya faru da Husna ɗin ba, kawai ya fice da gudu ya gidan. Umma wacce take ɗaki ita ma kawai ta fito, bata samu ƙarin bayani wajen antinta ba. Don kafin ta ƙarasa fitowa ta juya ta bi Faruk a baya. Juyawa dai tana shiga ɗaki ta ɗauko mayafinta, ita ma ta bi su a baya. A santare Faruk ya samu Husna. Cikin gigita da kaɗuwa ya yi kanta ya ɗauke ta yana faman jijjiga ta. Amma Husna ko motsi ba ta yi. Lokaci ɗaya hawaye ya fara zarya a kan idanunsa. Yana faɗin, Asma'u, please ki tashi, anti, me ya faru? Mene ne ya same ta haka? Anti ba ta iya cewa komai ba banda kukan da take yi, a haka Umma ta shigo ta same su. Kansu ta yi tana tambayar me ya same ta, amma ba ta samu wata ƙwaƙƙwarar amsa daga gare su ba. Ba ta ce komai ba ta juya ta yi falon anti, firij ta buɗe ta ɗauko ruwa mai ɗan sanyi ta zuba a hannunta. Ta ƙaraso kusa da Husna ta shafa a fuskarta da hannunta, amma Husna ko motsi ba ta yi ba. Ganin hakan ya sanya ta ɗan ƙara buɗe bakin ruwan ya ɗan yi girma.
Samu daidai kan zuciyarta ta fara zubawa, sai kuma ta dawo kan fuskarta. Su Anti da Faruk kuwa an bar su da kallo kawai, don su basirar hakan ma bata zo musu ba. Gabaki ɗaya hankalinsu ya bar jikinsu ne. A hankali Husna ta sauke ajiyar zuciya, amma bata buɗe idanuwanta ba. Sai kuma ta fara shaking alamun tana jin sanyi. Umma ta ɗaga kanta ta dubi Faruk ta ce, "Ɗauke ta ka mai da ita ɗaki." Ɗaukar ta yi zuwa ɗakin anti, a kan kujera ya mata masauki. Ummi ta dubi anti wadda idanuwanta suka yi luhu-luhu don kuka. Ta ce, "Je ki ɗauko kaya a canza mata." Sannan kuma ta dubi Faruk ta ce, "Je ka yi sallah sai ka dawo. Idan ba ta farfaɗo ba sai mu wuce asibiti." Juyawa ya yi sannan ya fice, ita kuma anti ta shiga ɗebo mata kaya. Miƙa wa Umma ta cire ta canza mata. A hankali numfashinta ya fara dawowa daidai, amma duk da haka ba ta buɗe idanunta ba. Umma ta gama sanya mata kayan, ta ɗauki bargo ta rufe ta, sannan ta sanya mata fulo a ƙasan kanta. Juyawa ta ta dubi anti da kallon tuhuma ta ce, "Aisha, me kika yi mata? Ko kuma me kika gaya mata ta tsinci kanta a wannan hali?" Shiru anti ta yi, bata ce komai ba. Umma ta ce, "Ehem, ina jin ki." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Wallahi ban yi mata komai ba. Kawai na gaya mata ne akan friend ɗinta ta yi tafiya ne, kuma ba za ta dawo ba, shi ne ta yanke jiki ta faɗi." "Wace friend ɗinta?" Umman Faruk ta tambaya. "Baby sis," ta ba ta amsa. Taɓe baki Umman Faruk ta sannan ta ce, "Aisha, na san halinki sarai. Ba ki gaya mata ta sanyin rai yadda za ta fahimce ki ba ne, sannan kina yi wa Husna ɗaukar wata babba ce. Na ga alama. Kada ki manta har yanzu ba ta wuce lallashi ba. Dan ɗan 11 years babu wani abin da ya sani a duniyar nan. Aisha, ba kya kyauta wa rayuwarki. Tabbas kin san kafin ki gaya wa Husna wannan magana, kina da buƙatar ki zaunar da ita ki lallashe ta, amma kuma ba ki yi hakan ba. Kin san yadda take da baby sis, wannan magana za ta yi mata girma sosai. Amma ni kam na rasa me yake damun ki wallahi. Iya tsawon rayuwata ban taɓa kallon rayuwa irin taki ba. Wai a ce mutum ɗan da ya haifa a cikinsa shi ne abin wulaƙantawa? Ɗan da mutum ya tsuguna ya haifa a ce ba ka san zafinsa ba? Wallahi Aisha, kina wahala sosai. Idan ba za ki gyara ba, Husna dai ‘yarki ce, ke kika haife ta. Duk son da za mu yi mata a bayanki muke. Amma ki gyara tun yanzu, idan kuma ba haka ba, wallahi akwai ranar da za ki yi mugun da na sani. Ranar da za ki yi nadama a rayuwarki. Sau da yawa nakan ji kina cewa Husna jaka, ba ta fahimta, ba ta kawo result mai kyau gida. Wallahi za ki sha mamakin wannan karatu na Husna da kike rainawa. A rayuwa albarkar abu ake nema, ba yawansa ba. Sannan kuma kina ɗaya daga cikin abin da ya sa Husna kwata-kwata ba ta da ƙoƙari daga makarantar boko har ta Islamiyya. Saboda kina matsayin mahaifiyarta kike ambata mata jaka. Allah ya tseratar da ki daga yin da na sani, amma tabbas idan ba ki daina ba, kina kan hanyar da na sani. Anty ba ta ce komai banda hawayen da yake ta yi mata sintiri kan kuncinta. Tabbas ba ta kyauta wa Husna a rayuwarta a matsayinta na mahaifiya. Faruk ne ya yi sallama ya shigo, ummarsa ta yi saurin miƙewa ta dube shi ta ce, "Ɗauke ta mu tafi gida." Babu musu, sannan kuma bai tambayi me yasa gida aka fasa zuwa asibitin ba. Ya ɗauki Husna ya fita da ita. Ummi kuma ta bi shi a baya suka tafi gida. Don hankalinta zai fi kwantawa ta yi jinyar Husna a kusa da ita. Anty kuwa kuka ta sha sosai abinta ta ƙoshi, tabbas ta san ba ta kyautawa. Kuma insha Allahu daga yanzu za ta yi ƙoƙarin gyarawa saboda rayuwar 'yarta ta inganta. Da ƙyar ta iya tashi ta je ta ɗauko Mami a school, Jamilu kuwa har kusan magariba bai dawo ba. Ƙarfe 6 Suhailat ta dawo, da yake a ranar suna da lecture na 4-6. Amma malamin bai kai wannan lokacin ba kasancewar da lokacin sanyi ne. Zuwa ƙarfe 6 garin ya ɗauki sanyi sosai. A lokacin ne za a fara kiraye-kirayen sallar magariba. Don haka ya fita tun ƙarfe 5:30. Suhailat kuwa da ke ba ma'abociyar yawace-yawace ba ce, ya sanya lecture yana fita ba ta tsaya ko'ina ba ta zarce gida. Da sallama ta shigo. Anty wacce take zaune ta rabka tagumi ba ta ma san an yi sallamar ba. Ganin ta a haka ya sanya hankalin Suhaila ya tashi, da sauri ta nufi antinta tana faɗin, "Anty, mene ne ya faru?" Juyawa anty tai tana kallon ta, sai ga hawaye shar yana sauka a kan fuskarta.
Lokaci ɗaya hankalinta ya ƙara tashi, ta riƙo hannunta tana faɗin, "Anty, don Allah ki faɗa min me ya faru. Wani abun aka yi miki?" Girgiza kai anty ta yi sannan ta ce, Husna ce ba ta da lafiya." Subhanallahi, Suhailat ta ambata. "Yanzu Husna tana ina?" "Tana gidan Umman Faruk." Anty ta ba ta amsa. Miƙewa Suhailat ta yi tana faɗin, "Bari na shiga na dubo jikin nata." Tashi ta yi ta nufi waje. Da sallama Suhaila ta shiga gidan, babu kowa a tsakiyar gidan, don haka babu wanda ya amsa. Ƙarasawa ta yi bakin falo ɗin Umman Faruk, ta yi sallama. Umma da ke ciki ta amsa mata, shiga ta yi sannan ta gaida Umman Faruk tana ƙoƙarin zama. "Ina mai jikin?" Suhailat ta tambaya. "Tana ciki, shiga ki ganta." Suhailat ita da Faruk ne, don tun da ta farfaɗo ta ƙi yin magana, kuka kawai take yi. Miƙewa ta yi ta shiga cikin ɗakin Faruk ta samu. Ta same ta ta zabga tagumi. Ya zabga tagumi ya ƙura mata idanu kawai yadda take kuka babu ƙaƙƙautawa. Amsa sallamar da Suhaila ta yi Faruk ya yi da murya mai cike da damuwa. Da sauri Suhaila ta ƙarasa wajen Husna. Tana faɗin, "Haba Husna, haba Husna. Mene ne na kukan kuma? Ki yi shiru abinki kin ji?" Ta ƙarasa faɗin haka lokacin da take tallafo fuskarta. Kwanciya Husna ta yi a jikinta, sai a lokacin ta yi magana tana faɗin, "Umma, baby sis ta tafi ta bar ni. Wai ba za ta sake dawowa ba." "Wa ya faɗa miki hakan?" Suhailat ta tambaya. Cikin kuka ta ce, "Anty ce ta faɗa mun. Wai baby sis tare da Ummi sun tafi. Shi kenan Umma, ba zan sake kallon su ba?" Girgiza mata kai ta sannan ta ce, "Za ki ganta mana. Na san duk inda baby sis ta shiga wata rana sai ta neme ki, duk daren daɗewa sai kin sake kallon baby sis ɗinki. Insha Allah." Rungume Suhailat ta yi, wani kukan yana ƙwace mata, ta ce, "Umma, ni kam ba zan sake yin ƙawa ba. Ba zan ƙara yin ƙawa ba har baby sis ta dawo." Dariya sosai Suhailat ta yi sannan ta ce, "Wannan kuma Husna, lokaci ne zai nuna." Cikin ranta tana ganin ba abu ne mai yiwuwa a ce Husna ba za ta sake yin ƙawa ba har iya tsawon lokacin da baby sis za ta ɗauka kafin nan ta dawo. Gani take yi sabo ne kawai, nan ba da wani lokaci mai tsawo ba za ta manta da komai ta ci gaba da rayuwarta. Nan ba da daɗewa ba za ta yi letting everything. Sai dai in ba ta shiga secondary ba. Sake ta tai tana share mata hawaye. Faruk kuwa da yake gefe ya sauke wata nannauyar ajiyar zuciya don ya damu sosai. Shi yana gani kamar wani abun ne ya samu Husna. Don babu yanda bai yi ba ta ƙi yi masa magana. Sai yanzu da ya saurari yadda suka yi da Suhailat hankalinsa ya ɗan kwanta. Don haka ya miƙe ya fita zuwa kicin. Abinci ya ɗebo a plate ya isa wajen Husna, zama ya yi daga gefenta. Suhailat take zama ya yi daga gefenta, ba inda Suhailat take ba, ya zauna ya fara ba ta a baki. Ba shi ya bar wajen ba sai da ya ji kiran sallar magariba ya tashi ya fita don gabatar da sallar magariba. A gidan Suhailat ta yi magariba da isha'i tana jira ta ji ko Umma za ta ce mata su tafi da Husna tunda jikin nata alhamdulillah. Amma shiru, ba ta ce mata komai ba har dare ya fara yi kusan ƙarfe 9. Ganin haka ya sanya Suhaila ta tashi ta yi musu sallama ta tafi. Jamilu kuwa ya dawo cikin gida bai ga Husna ba, bakinsa bai yi shiru ba ya tambaya. Nan take shaida masa ba ta da lafiya, tambaya ya yi akan me ya same ta. Nan take shaida masa cewa ai baby sis ce ta yi tafiya kuma tana tunanin ba za su dawo ba. Shi ne ta yanki jiki ta faɗi. Sosai Jamilu ya ringa yi mata faɗa akan abin da ta yi, ai ko babu komai za ta zaunar da ita ta sanar da ita a tsanake ne. Amma kuma a kan me za ta gaya mata magana ko sayawa babu? Ba ta ga ita ƙaramar yarinya ba ce? A halin yanzu ba ta da ƙwaƙwalwar da za ta tace mata magana kafin ta kai shi zuwa sassan jikinta. Komai ya zo mata ɗauka za ta yi. Faɗa yake mata sosai ya ce, ko don kin ganta da ƙiba ne kike yi mata kallon babba? Kuka anty ta sa wanda ya sanya jikin Jamilu ya yi sanyi har ya bar yi mata faɗan da yake yi saboda baya son kukan. Ya so ya shiga ya duba Husna amma anty ta ce ya bari har sai Suhaila ta dawo. Don ta san za ta dawo da ita, sai kuma ga shi Suhaila ta dawo babu ita. "Ina Husnan?" Jamilu ya jefa wa Suhaila tambaya. "Tana gidan Umman Faruk, na zauna na zauna amma na ji shiru ta ƙi ba ni ita, don haka ya sa na taho." Ta hau dokin zuciya ne, anty ta furta. "Ai dole ta hau." Jamilu ya faɗa ya tashi ya shige ɗaki yana jimamin yaya zai iya bacci ba tare da ya ga jikin ɗiyarsa ba.
Ranar kuwa bacci ɓarawo ne kawai ya sanya ya ɗauke shi. Washegari tun da safe ya tashi ya shiga gidan, gani ya jikinta da sauƙi amma kuma tana da damuwa tattare da ita. Sai dai ya ga alamun suna ƙoƙari wajen kawar mata da damuwar. Don haka hankalinsa ya fi kwanciya a kan zamanta da anty. Ko da Husna ta faɗa masa kan cewa baby sis sun tafi wai ba za su dawo ba. Jamilu ya faɗa dole ma tun da iyayensa sannan kuma ina ta bincike a kan inda suka je amma ban samu ba. Insha Allahu zan samu. Dariya Husna ta yi hankalinta ya ɗan kwanta. Abu kamar wasa Husna sai da ta share 2 months a gidan Umman Faruk. Sai dai kawai ta bar ta ta shiga ta gaida antin ta dawo. Zaune suke ita da Faruk suna kallon TV yayin da Faruk kallon ta kawai yake yi. Don shi a rayuwarsa yanzu babu wani abin da yake burge shi fiye da Husna. Babu wani abin da yake son gani fiye da ita. A yanzun haka ƙarancin shekarunta ne kawai za su tsayar da shi, amma yanda yake jin Husna a ransa, da yana gama digiri ɗinsa zai aure ta. Zai jira ta gama makaranta amma kuma daga lokacin ba zai ƙara jira ba. Ummi wacce tun ɗazun take lura da yadda Faruk yake kallon Husna. Ta ɗan yi murmushi, haƙiƙa tana son Husna kuma tana son ɗanta ya zama miji wajen Husna. Tana son haɗa jini da ita don soyayyar da take yi mata daga Allah ne, komai na Husna daban yake. Wata nannauyar ajiyar zuciya Faruk ya sauke. Sannan ya dubi Husna wacce kallonta kawai take yi yana jin wani sanyi yana ratsa duk wani kafofi na jikinsa. Kallonta ya ƙara yi a karo na babu adadi da ƙyar ya iya miƙewa. Don idan yana son fita har in dai Husna tana wajen to fa fita tana yi masa wahalar gaske. Kallon ummansa ya yi sannan ya ce, "Umma, bari na fita." A dawo lafiya, ta faɗa masa. Husna tana jin haka ta miƙe tana gyara ɗankwalin kanta ta ce, "Yaya Umar, ni ma zan bi ka." Za ki bi ni kuma Husna, ki yi haƙuri yanzun zan dawo. Noƙe kafaɗarta ta yi ta ce, "O'o, Allah ne sai ka tafi da ni." Tsayawa ya yi. Rigimar Husna ba ƙaramin burge shi take yi ba. Bai ce komai ba. Kabiru ƙaninsa ya shigo, ya dubi Husna ya ce, "Wannan lukutar yarinyar ta fara yi mana rashin jin nan nata ko?" Turo baki ta sannan ta ce, "Ni dai kar ka ƙara ce min lukuta. Ke lukuta ce mana." Ya faɗa cikin zolaya da idanuwanta suka fara kawo ruwa. Rufe bakinsa yana faɗin, "Au, bari na yi shiru kada ki zaune ni. Ɗan ƙaramin kada ki zaune ni don ba ƙaramin jin jiki zan yi ba. Yadda kike jibgegiyar nan." Ai kuwa Husna dama mai neman kuka ne. Ya yi tuntuɓe da ɓawon gyaɗa. Dama tana jin haushin Yaya Umar ya ce ba za ta bi shi ba. Kuka mai ƙarfin gaske ta saki wanda ya tada hankalin Faruk sosai. Cikin muryar faɗa yake cewa, "Kabiru, fita a ɗakin nan kafin na taka ka. Sannan kuma kada na sake jin ka ce mata lukuta." Da sauri ya fita ganin ran Faruk ya ɓaci, tsaki ya ja ya koma ya zauna. Don ba zai iya fita Husna tana kuka ba. Jikin Umma ta koma ta zube ta ci gaba da kukanta. Rarrashi sosai Umma take yi amma kamar zuga ta take yi. Leƙowa Kabiru ya sake cewa, "Umma, ki ɗaga ta daga jikinki fa za ta karya ki." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.